Dan kwanan nan an yi wani case, wani ya kira ni a waya ya ce, "Malam, matata mun rabu da ita shekara 19 da rabuwanmu da ita, muna da 'ya'ya uku, 'ya'yan sun girma a hannuna. Wurin shine na kai su wani guri haka za a je a yi mana wani abu, sai aka ɗauki jini na, aka ɗauki na yaran. Sai likita yake cewa, ai waɗannan ba 'yanka ba ne. Na ce, kamar yaya? Sai ce zo. Ya ɗauki sperm ɗina, aka kai wani lab, aka yi bincike, aka ce sperm ɗina ma is weak, ba kwata-kwata ma ba zai taɓa haihuwa ba. Sun ci ta yayana ne? Ce wallahi ba yanka ba ne. Ce a kai kaka ta mun da fitina a gidana. Aka tafi England suka tabbatar, sai da suka je manyan asibitoci kusan guda huɗu a duniya, duk suna cewa ba zai taɓa haihuwa ba. Shi ne aka bugo mu waya, za a yi? Akwai wani babban likita, Dr. Nasiru Gwarzo, lokacin yana Switzerland, na kira shi a waya, na ce, ka ji abin da aka jeho min, nima na jeho ma. Ice tab, ce wannan lalle kam an yi DNA an ga kwata-kwata ba shi da alaƙa da waɗannan yara. To wannan za a karɓa a musulunci a ce shegu ne bayan da babu DNA? Malikiya, Shafi'iya, Hambaliya, Hanafiya ba ruwansu don DNA. To ya zo yanzu kuma ana ga kaso 90 ɗinsa da wani abu ma gaskiya ne, ko za a samu kuskuren kaɗan ne. To za a iya amfani da shi kawai yanzu kana da ɗa, kawai shikenan sai ka ɗebi 'ya'yanka yanzu ku tafi asibiti, an yi DNA an ga bambanci, sai ka kore su ka ce shegu ne, kana tuhumar matarka. DNA zai iya raba aure, ya kori gado, ya kori 'ya'ya, ya mai da su shegu, ko ya za a yi? Kaga wannan shi ma abun bincike ne. To haka waɗancan dalilan da za a iya ƙarawa a tabbatar da kisa da su. Suka ce to wannan idan kisan ganganci ne, an duba ƙatil wanda ya kisan, an duba makatul wanda aka kashe, an duba ƙatil yadda aka yi kisan. To idan ya tabbata, alƙali ba zai hukunci ba, sai ya kirawo auliya uddami, masu jini. Wannan bincikenmu ya tabbatar ya kashe ɗan uwanku bisa ganganci. To Allah kuma a cikin Alƙur'ani ya faɗi abu uku za a yi: kashe shi yadda ya kashe shi, ko kuma ku yi masa afuwa ku ce kun yafi, ko kuma ku ce a baku diya, sai a karɓi diya mugallaza. Ɗazu na ga miliyan 57 da dubu ɗari uku ne da saba'in a jikin kalanda na Islamic kalanda na kuɗin da za a karɓa yanzu na diya, miliyan 57 da dubu ɗari uku da saba'in a wannan shekarar 1441. Wata shekarar ta zo ma sai an sake aunawa. To abin da za a karɓa kenan. To amma shi wannan sai an ninka ta kamar so biyu kenan, kamar nawa kenan? Ina masu kashe kuɗi da tara kuɗi? Miliyan 70 ɗari da nawa? Da goma sha huɗu. Miliyan 114 da dubu ɗari kusan bakwai da wani abu za a karɓa misali a kisan ganganci. Sannan shi ɗin in yana da kuɗi, a kuɗinsa za a karɓa. In ba shi da kuɗi, danginsa sai a tattara su da ma'aikata da 'yan kasuwa da 'yan siyasa, kowa a duba aikinsa, a lafta masa, a ba su tsawon shekara 3 su kawo kuɗin. Idan ba shi da dangin ko ba shi da shi, sai gwamnati ta biya kuɗin don ta kashe rigimar. Don gwamnati ba ta biya ba, danginsa sai sun ɗau fansa. To sai aka ce masu gadon nan su biyar ne, huɗu daga ciki sun yafe, ɗaya ce bai yafe ba, ko kuma ɗaya yafe, huɗu ba su yafe ba, ko su 100 ne, 99 suka yafe, ba za a yi kisa ba, sai a koma diya. In an yi diya, su 99 da suka yafe sai haƙƙinsu sai a bashi. Shi ɗayan da bai yafe ba, sai a ga to nawa ne 1 bisa 100 na diya, sai a bashi. Kun ga hanya ta nawa kenan? Ta biyu ko? Sai kuma afuwa. Bisa ce faqal ja'alna li waliyihi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. To waɗannan su ne hanyoyi guda uku da su waliyan masu neman jini a musulunci suke nema bayan an tabbatar da laifin. Idan kwa kisan nan mai kama da ganganci ne, To shi kuma ba ma magana kisa, shi abu biyu ne kawai, diya da kuma kafara. Shi da ya kisan zai kafara, zai azumi 60, sannan za a ba da diya ga iyalansa. Shi kuma zai azumi 60, sannan su kuma iyalan za a ba su wancan miliyan 57,370. Za a ba su shekara 3 su haɗo wannan kuɗin. In ba wanda zai bayar, sai gwamnati ta biya. Idan kuwa na kuskure ne, wanda ba ma alamar ganganci a ciki, kuskure ne tsantsa, an tabbatar bai niyyar kashe shi ba kuma ya mutu bisa wannan kuskuren, to shi ma dai abin da za a yi kenan, diya da kafara. Shi ya kafara azumi 60, a kuma biya diya, illa an ya saddaku. Sai suka ce, to ai mun ga miliyan 57,370, ina za ku samu wannan kuɗin? Ku ba mu miliyan 20 ya isa. Idan ba da wannan kuɗin ma, in masu raƙuma ne sai a ce ku kawo raƙumi 100. In masu shanu ne a ce ku kawo garɗa garɗan shanu 200. In masu awaki ne da tumaki a ce ku kawo rago guda 2,000. In masu dinare ne a ce ku kawo dinare 1,000. In masu dirhami ne a ce ku kawo dirhami 12,000. In masu naira ne a ce ku kawo miliyan 57,370. Wannan fa kuskure fa aka yi, kuskure saboda a tsare rai, bisa kuskure ne. To idan kuwa kisan wancan kisan na faɗa ne, idan kisan kuma na fashi da makami ne, to anan ba magana diya, ba magana afuwa, dole sai an kashe shi. Makami ya ɗauka ya shiga gidanka, kamar yadda wani suka yi, suka haura gidan wani mutum, suka yi masa fashi, kuma suka yi wa matarsa fyaɗe, suka ɗebi kuɗi suka fita, aka kama su. Ce wannan kawai a kashe su, ba maganan nan, ba a afuwa, ba a yi wa ɗan fashi da makami afuwa, sai in ya zo da kansa kafin a kama shi ya ce ni ne ɓarawon nan da ya tara hanyar Kaduna zuwa kaza, ko ya tare hanyar kaza, na zo da kaina, ga makamai na, ba kama na aka yi ba, ba cin min aka yi ba, na zo na tuba. Ya aje makaman da kansa. To wannan shine aka ce sai a rubuta yarjejeniya da shi akan an masa afuwa, amma zai taimaka wa jami'an tsaro wajen gano sauran mutanensa da ba su aje makamansu ba. Amma an kama shi akai, to wani Allah ta'ala ya faɗa, inna ma jaza'ul lazina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'anu fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqata aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ard, zalika lahum khizyun fid dunya. To wannan shi barawo ne, amma yana amfani da makami yana sata. Sannan akwai sa'il. Shi sa'il shine wanda ya tare ka da bindiga ya ce ba ni kuɗi ko an harbe ka. Ashe kai ma ɗin ba ƙaramin mai ƙiriniyar gaske ba ne, kawai sai ka murɗa bindigar, kuna ta kokawa, kuna ta kokawa, sai ka harbe shi. To wannan shi ake kira daf'us sa'il. Wannan idan ka kawo hujja, ba abin da za ma ce, ka tashi ka tafi, ba kafara, ba diya, ba komai. Wani ya zo ya tambayi Annabi, ya ce ya Rasulallah, wani ya zo yana so ya ƙwace min kuɗi. Annabi ya ce kakka ba shi. Ya ce in ya ja, ya ce kai ma ja. In ya yaƙe ni, ya ce kai ma ka yaƙe shi. Ya ce in ya kashe ni, ya ce ka yi shahada. In ni na kashe shi, ya ce ka kashe banza. Wannan shi ake kira daf'u sa'il, kare kai. To sannan sai ya zama ashe kisan da ya masa sihiri ya masa sihirin da ya kasa cin abinci, ko ya masa sihirin da yake yawo akan titi yana taron motoci, ko ya masa sihirin da ya je fada wani guri ya mutu, aka tabbatar sihiri ne, kuma bincike ya tabbatar wane ne ya masa sihirin da ya jawo mutuwarsa, ko kuma guba aka ya bashi ya sha, sai aka tabbatar wannan guba ce ta kashe shi, to wannan shi ma sai an kashe shi. To duk waɗannan an yi ne don me? Don bin umarnin manzo Allah, inna dima'akum, a kiyaye jinananku. Hakan aka sako cire gaba, fasa ido, kawai wani sai ya naushe wani a ido, sai idon ya daina aiki. Aka je likita ya ce wannan idon ba zai tashi ba, to sai ba shi rabin waccan diya. Nawa ne kenan? An raba miliyan 70 da Da bakwai da 370, nawa zai kama rabin miliyan? Ya kai kusan 30 ko 20 da nawa? 28. Miliyan 28 za a ba ido ɗaya. To sai zama ashe ido ɗayan gare shi, ɗayan dama shine biyun da ya naushe ɗayan, sai a biya miliyan 77,370 akan ido ɗaya. Haka kafa ɗaya, haka abin nan kunne ɗaya. Duk abin da yake biyu, wani abu na Allah mafi yawa a jikin mutum bibi ne. To duk abin da yake biyu, idan aka kashe ɗaya rabin diya, in an kashe biyun diya cikakkiya. To wannan duka dan a tsare rayuka ne. To bayan an yi maganar rayuka a gurguje, sai aka dawo kuma dukiya. A wajen dukiya kuma aka yi maganar ɓarayi. Akwai hanyoyin cin dukiyar mutane guda takwas. Akwai fashi da makami, akwai sata, akwai sane, akwai ƙwace, akwai damfara, akwai cin hanci da rashawa, akwai zamba cikin aminci, akwai kuma musu. Mutum sai ya ci bashinka, sai ka zo ya ci shi bai ma sani ba, ba ma ba takarda rubutacciya. Jihad kenan. To waɗannan duk hanyoyin manzo Allah ya ce kada wani ya kuskura ya ci dukiyar wani bi gairi haƙƙin. Da haka hanyoyin da zai sa ka ci dukiyar mutum an faɗe su a musulunci. Kai masa aiki ya biya ka, ko ya baka sadaka, ko ya baka kyauta, ko ya biya ka bashi, ko ka ci gado, ko kai tsintuwa kai shekara kana cigiya ba game ita ba, ko dai hanyoyin da musulunci ya amince dukiya ta zama taka. To in ba nan ba, ya ce kada kowa ya ci dukiyar kowa. To sai ya faɗo ɓangare na uku, ya ce mutunci.